Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Kuma Kan Masheƙiya wanda Sa'adat Ja'afar da Libat Jega suka wallafa shi. Kashi na uku. Kika zaɓar ma kanki wannan mafitar? Ta tambaye ta tana tsare ta da idanu. Janye idanu ta yi daga kanta ta ce, sosai ma kuwa, don iya hange na ban hango ma kaina mafita ba idan ba ita ba. Ina da tabbacin ko na yi masa magana ba zai yi haƙura da kasuwancinsa ba, sannan ba zai ɗauke ni mu tafi tare ba. A cewar shi ma ba zaune yake wuri ɗaya ba. Ta sauke ajiyar zuciya tana jingina kai alamun gamsuwa da jawabin nata. Amma me yasa baki samu su Baba kin sanar da su ba? Sai ta cije lips ɗinta na ƙasa, takaici ƙarara na bayyana a fuskar ta ta ce, ko na je na same su magana ɗaya ce, in yi haƙuri. Kowa ma haƙuri yake, babu matakin da za su ɗauka da ya wuce haƙurin nan. Ni kuma haƙuri ba zai gamsar da ni a halin da nake ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk da haka Laila, ban goyi bayan ki akan wannan ba. Yanzu idan kika mutu, wace hujja gare ki ta kare kanki a gaban Ubangiji da shi ne ya haramta wannan ɗabi'a? Ni ina ganin ba a taɓa gyara ɓarna da ɓarna ba. Ki gaggauta tuba ki nemi yafiyar Ubangiji. Sannan ki samu Inna ki sanar da ita halin da kike ciki. In ya so ko auren sai a raba. Ki je ki auri wanda kike so. Wani kallo ta mata kafin ta sake gajeren murmushi da iyakarsa cikin cikinta. A tunaninki za su yadda su raba auren kenan? To kin yi kuskure wallahi. Na san su Baba da kafiya da taurin kai. Ko naman jikina mutumin nan yake ɗiba ba za su raba auren nan ba. Iyakarsu su ce in yi haƙuri, shi kaɗai za su iya. Ba ma wannan ba, yanda nake cikin daular nan nake fantamawa son raina, kina tunanin zan yi gangancin barin gidan nan wai in tafi wurin wani so ko kulawa? Sai ta girgiza kai game da ci gaba da cewa, kai ina, ba zai yiwu ba wallahi. Wannan hanyar kawai ita ce mafita. Na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Za ta sake cewa wani abu ta ɗaga mata hannu sakamakon wayarta da ta yi kuka. Hello baby na, har ka ƙaraso? Ta ɗan yi jim kaɗan da alaman wancan ke magana, sannan kuma ta ce, okay, za ka iya shigowa. Zumbur Zuwairiya ta miƙe jin ta ambaci hakan. Ta dube ta sauri tana, a'a ƙawata. Ina kuma zaki haka kika miƙe? Harara ta watsa mata sannan ta ce, gida. Gida kuma? Yanzu fa kika zo, ko ruwa baki sha ba. Ba zan iya ganin abin da kike shirin aikatawa ba. Don haka gwamma in tafi, kuma ba za ki sake ganina ba har sai idan kin sauya tunaninki. Ta miƙe ba tare da ta damu da yanayin fuskar ƙawar tata ba, wacce take tun ƙuruciya tare suka yi firamare zuwa secondary kafin ta yi aure, ita kuma har yanzu ba ta yi auren ba, sai karatu ta ci gaba da yi. To shikenan ƙawata, amma ki ɗan dakata mutumin naki ya shigo ku gaisa, kwana biyu ba ku haɗu ba. Dogon tsaki ta ja as reply, sannan ta yi gaba abinta tana jin zuciyarta na tafasa da halin ƙawarta. Lallai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Abin da take ayyanawa a ranta kenan tana share maƙalallun ƙwallon da suka taru a gurbin idanunta. A farfajiyar gidan suka yi kiciɓis da shi yana ƙoƙarin shiga. Ga dukkan alamu ma ba wannan ne karonsa na farko ba, don yanda yake tafiya kansa tsaye ga alamun ya saba da hakan. Malama Zuwairiya, ashe daman rai kan ga rai? Ta waiwayo suka haɗa ido, fuskarsa a washe yake, maganar babu alamun jin kunya ko tsoro a tattare da shi. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya turnuƙe ta har ta kasa furta abin da take shirin furta masa, sai kawai ta juya ta cigaba da tafiya abinta tana cigaba da sharar hawaye. Munir kuwa kafaɗa kawai ya gyaɗa ya juya shi ma ya shige ciki. Tunda ta samu wani posting a cikin group ɗinsu na matan aure, matar da ta yi posting ɗin sak matsalarta, sai ko aka yi ta ba da shawarwari wanda a cikinsu Amra ta ɗauka. So take yi ta gyara matsalarta da mijinta. Kayan matan da Hajiyarsu ta aiko mata su ta ɗauko ta sha. Shiryawa ta yi saboda yau ta yi sa'a Hafiz na gida bai fita ba. Duk da shi ko weekend bai zaman gida, amma yau kam ya zauna. Wata crazy dress ta sa wadda ke da gidan bra daga samanta, sannan rigar iya gwiwa ta tsaya mata, amma kuma komai nata a bayyane yake. Breakfast ta shirya masa sannan ta biyo da shi har bedroom ɗinsa.
Kan gado yake zaune yana aiki da laptop ɗinsa. Ajiye masa tayi kan stool ɗin da ke gefen gadon. Fuskarsa da ta gani sake ya sa ta ƙara samun courage, don yau kam babu shan tokar nan da yake mata. "Sweet, yau kam aiki tun da farar safiya? Ka ajiye ka karya tukun." "Wallahi ke dai ina son ƙarasa wani aiki ne da ban samu dama na yi jiya ba. Duk da hakan ka bari in kai break sai ka ci gaba da yi, za ka fi jin ƙarfi." Kusa da shi ta zauna sannan ta masa serving. Har ya fara ci sai ga kiran wata budurwarsa ya shigo. Allah ya sa wayar silent take, sai kawai cikin dabara ta kashe wayan. Yana gamawa sannan a hankali take jan shi da hira har ma ya ji yana buƙatar ta. Daman kuma dai ita ce ta fara seducing ɗinsa. Tabbas matan bariki ba su fi matarsa komai ba, kawai dai jaraba ce irin ta wasu maza da kuma in naka bai yi maka ba. Bayan sun kammala ne bacci ya ɗauke shi, ita kuma Amra ta tashi da niyyar zuwa yin wanka. Kallon su take tana tunani cikin ranta, yanzu Hafiz yanda yake saduwa da ita haka yake yi da matan bariki? Wani irin kishi ne yake taso mata tun daga ƙasan zuciyarta. Gashi dai kam duk inda namiji ya kai ya kai, sai dai kash, bai iya tsayawa ga iyalinsa. Juyawar da yayi ce ta katse mata tunaninta. Tashi ta yi ta je ta koma wani wankan. Babu jimawa aka kira shi ta landline da ke bedroom ɗinsa. Wata kawaliyarsa ce da ta yi ta kiransa bata samu ba, sai ta kira shi through landline. Yana ɗagawa, duk da ya ji haushin katse masa baccin da ƙarar landline ta yi, sai da ya ɗaga. "Yallaɓai, ina ta kiran phone ɗinka amma switch off." "Oh sorry Didi, maybe ɗazu da zan yi aiki ne na kashe ta. Ya aka yi ne? Kin san fa na ce maki ki daina kira na through landline in dai ba emergency ba ne." Ku ji fa, wai emergency, sai ka ce wani likita. "Albishirinka ranka ya daɗe." Zaro idanu yayi saboda ya ji Didi ta ce masa albishir, to tabbas ta samo masa zazzafar yarinya ne. "An samu wata ne?" "An samo maka location ɗin Saima baby." "Masha Allah Didi, shi yasa nake son ki. Turo min address ɗin yanzu." Jiki na rawa ya shiga bathroom zuwa wanka. Duk wannan wayar da yake yi, Amra na tsaye bakin ƙofa, ta zo shigowa sai ta ji yana magana. Wasu hawaye ne masu zafi suka sauko mata, share su ta yi sannan ta shigo ta yi kamar bata ji ba. Nan take ya gama wanka ya fito yana shiryawa tana tambayar sa, "Ina za ka ne na ga kana sauri?" "Wani emergency ne ya taso mani nake son zuwa." Emergency na mata ko? Ki ce kuma yanzu ɗabi'ar laɓe kika iya. To can za ni. Akwai abin da za ki yi?" Ya faɗa ran shi a ɓace. "Hafiz, ka ji tsoron Allah. Wallahi duniyar na ya ishe ki malama. Tashi ki fice min ɗaki kada ki ɓata rai." Jiki na rawa ya fice ko saurarar ta bai yi ba. Hawaye ba su daina zuba ba sai da ta ji kanta yana sara mata. Duk yadda ta so ta gyara rayuwar aurenta, abin sai ya fi ƙarfinta. Kiran sallar azahar ne ya fito da ita daga nashi ɗakin zuwa nata. A ɓangaren Hafiz kuwa, da address ɗin Didi ta turo mashi da shi ya yi amfani. Wani madaidaicin gida ya samu kansa a gabansa. Da alamu gidan dai na mutum ɗaya ne, duk da cewa yana da nashi ƙaramin gate. Knocking yayi ba a buɗe ba a karon farko, sai can aka buɗe. Wata ƙaramar yarinya ce ta fito, daga gani 'yar aiki ce. Zai shigo ta ce masa, "Don Allah kar ka shigo, bara in sanar da ita don za ta min faɗa." "Ok, to ki je ki nuna mata wannan." Ya ba da hoton shi da ke kan screen ɗin wayarsa. Saima Baby na ganin hoton Hafiz ta tashi zaune. Daman da tunanin shi ta kwana, tana ta addu'ar Allah ya sa ya dawo. Dan gaskiya tunda take rayuwarta ba ta taɓa kamuwa da son wani ɗa namiji ba kamar shi. Lokaci ɗaya take masa love at first sight. Ɗan kintsawa ta yi, daman dai kuma gidan bai da wata dauɗa. ‘Yar aikin ta koma ta masa iso. A falo ya yada zango, yana ta kallon falon. Riga ce top a jikinta, sai kuma bum short da ta sanya, kanta kuma ya sha kitson kalaba da asalin gashinta. Abin motsa baki yarinyar ta kawo masa da ruwa sannan ta bar wurin. Tana shan ƙamshi ta kalle sa ta ce, "Malam, me ya kawo ka gidana? Kuma iya club ɗin bai isa ba har sai an biyo ni gidana?" Fuska a sake yake cewa, "Ai na gaya miki zan nemo ki ne duk inda kike. Ba dai na saka ma rayuwata muradin ki ba? Dan idan na ƙulla a raina ina son abu, to sai na same shi." "Ok, to yanzu kam zan baka katina. Dan na ga za ka yi naci, sai dai kuma daga nan kowa zai kama gaban shi."
Kowanne da abin da yake ƙullawa a ƙasan ransa. Nan kwa ta bashi katinta akan za su haɗu anjima da daddare ƙarfe 8 na dare. Wurin wani abokinsa ya wuce ya karɓi maganin ƙarfin maza, don so yake sai Saima ta yi kuka akan ya ƙyale ta. Bai dawo gida ba sai da aka yi sallar Magrib. Ya shigo ya ɗauki wankan ƙananun kaya, sai tashin ƙamshi yake yi. Amra ta zo shiga ta ji ya kulle ƙofar ya sa mata lock. Ta san dama akwai wurin budurwar da zai je, don ya saba mata haka. In yana son ya yi video call da 'yan matansa sai ya rufe ƙofa, alamun dai bai son ta shigo. Randa kuma bai da video call sai ya bar ƙofa a buɗe. Sanin da ta yi cewa wannan rawar jikin da yake yi akwai budurwar da yake ma kwaɗayin samu, nan ce ta ɗauko hijab ɗinta ta zo ta shiga motarta ta ja. A bayan gidansu ta faka motar, ta yanda ko da ya fito ba zai hango ta ba, don so take yi ta san yau kuma ina zai je. Shi ma fitowa yayi, sai ƙamshi yake yi. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice. Yana fitowa ita ma ta biyo shi. Tafiya suke yi, shi bai san da Amra na bin sa a baya ba. Yana isowa gate ɗin gidan sai ga mai aikinta ta zo ta buɗe masa. Saima Baby ba ta son sa ido, shi yasa ma ko mai gadi ba ta da. Can bayan an ɗauki lokaci sai kuma ta ga ya koma fitowa da motarsa. Sai dai yanzu akwai mace a gaban motar, duk da dai tinted ce. Kai tsaye suka wuce hotel, kama ɗaki suka yi suka shige. Ita Saima Baby daman duk iskancinta ba ta yarda ta yi shi a gidanta, kuma ba ta bin mutum gidansa, sai dai su haɗu a hotel. Amra na sauri ta shiga reception, sai ga kiran Hafsa ƙanwar Hafiz ya shigo. Tana picking sai ta ji Hafsat na kuka. "Anty, dan Allah ki zo, wallahi ciwon Hajiya ne ya tashi, kuma na yi ta kiran yaya ya zo ya kai ta asibiti baya ɗagawa. Inna lillahi." In ce dai da sauƙi, cewar Amra hankali tashi. "To wallahi ga ta nan dai tana ta juye-juye. Ga ni nan zuwa yanzun." Ta kashe wayan tare da juyawa. Ta ƙulla a ranta tabbas za ta san kowace budurwa ce Hafiz ya kuma samowa. Amma dai yanzu bari ta yi ta Hajiya. Kamar yadda suka saba, sai ta shirya masa lafiyayyen abinci ya ci, sannan suka shiga aikin nasu. Yinin ranar cur suna dirzar juna. Kowa na nuna ma ɗan uwansa kewar da ya yi masa. Sai dare ya yi shirin tafiya, amma sai ta shawarce sa da ya zauna kawai, in ya so da safe sai ya wuce. Bai yi mata musu ba, ya biye mata. A daren suka tsara yadda tafiyar tasu za ta kasance kwana 2 masu zuwa. Don haka tun da safe ya tafi ya bar ta ta shirya, shi ma ya tafi neman masu tiket. Zuwairiya kam tun da ta koma gida ta kasa zaune ta kasa tsaye, hatta ruwa ta gaza saka wa a bakinta. Tunanin wace irin rayuwa aminiyarta take haka, tana aikata ba daidai ba kuma tana jin ba kunya sannan ba shakka. Ta tuna irin gudun duniyar ƙawar tata tare da taka tsantsan da mutuncinta lokacin tana budurwa, to me yasa yanzu ta sauya? Tambayar da ta jeho ma kanta kenan. Munir, ta ji wani sashe na zuciyarta ya bata amsa. Ta shiga nanata sunan a fili, a hankali tana tariyo alaƙa da halaye na Munir. Tabbas Munir ne silar jefa ƙawarta cikin wannan hatsarin, dan na tabbatar ita da kanta ba za ta yi wannan tunanin ba. Hankali, ilimi da sanin ya kamata ba za su barta ta aikata hakan ba. Abin da ko da tana budurwa bata aikata ba, sai yanzu da aurenta. To amma meye hujjar Munir na son lalata rayuwar Laila haka, bayan irin soyayya tsakani da Allah da Laila ta yi masa, da yanda ta dinga ba su haƙuri lokacin da maganar aurenta da Alhaji Sagir ta yi ƙarfi, har kuma ya nuna mata babu komai? Ta sake tambayar kanta tare da ba kanta amsa lokaci ɗaya. Ya yi haka ne kawai don ya huce haushin abin da ta yi masa. A yanda ta san Munir yana da baƙar zuciya, ta sha ganin yanda idan Laila ta yi masa laifi yake jimawa bai sauko daga dokin zuciya ba, ko kuma ya nemo wani abu ya rama. Ta koma ta jingina jikin bangon ɗakin nata game da jan tagwayen ajiyar zuciya. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.